Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ayyuhal ikiwana. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuna magana da Maimun wacce aka fi sani da Muna. Na ga 'yan gunaguni suna ta yawo a TikTok saɓanin da aka samu da Fa'iza Lahab da Aisha Zaki. Wai mutane suna cewa wai alhakin wannan jakar ce. Idan alhakinta ne, ita kuma 'ya'yan mutane da take zuwa tana duka, me yasa alhakin yaran mutane bai kama ta ba? Sai su ne don sun yi faɗa sun samu saɓani za ku ce wani alhakinta ne? To bari ku jin gaya muku, ni ban ɗau side ba. Kuma dan Fa'iza ta fito ta ba Sodili haƙuri, ba wai tsoro ba ne ya sa ta yi haka, akwai abin da ya sa ta yi haka as her own. Amma ni wallahi tallahi ba a haifi yadda zan ba haƙuri ba. Sabida wannan ba sayyada ba ce, bare a ce in kai mata abu zai kama ka. Ni na sani alhakina kaɗai sai ya hana ta shiga kabarinta lafiya, bare ma ya batta ta kwanta lafiya. Wallahi idan ni ce mutum ta ƙarshe da zan yafe ma wannan jakan, wallahi ba zan yafe mata ba har abadan abidina. Bare a ce wai an yi ladabi an yi menene don ana jin tsoronta, who is she? Waye ubanta? Waye haife ta? Duk yaran da take bi gida-gida tana duka, duk alhakinsu bai kama jama'a ba, bai kama ta ba, sai wannan faɗan dan an yi shine kuke ta yaɗawa? To da wanda take yaɗawa, na ga a page ɗin wata banza wai ita Habiba Fara ya fi yawa. Bari ki jin ga miki, wa man sutura musliman suturallahu duniya wal akira. Ku mutane ku za ku yi ma mutane jagora zuwa wuta, musamman 'yan TikTok. Dan an samu saɓani kuke ta yaɗawa kuna jin daɗi. To dan sun samu saɓani har ce da haƙori ma ana faɗa. Ita tsinanniyar wace ce ta bari? Wa ta bari? Uwarta ma an ce bata batta ba, har titi suke damba da uwarta. Sannan za ku dinga cewa wai alhakinta ne ya kama su. To ni ban yi niyyar magana ba, dama na ce when I'm free zan dawo TikTok. To na dawo kuma dan ba na dawo ba ne dindindin, na da ne in isar da wasu saƙonni da suke cin zuciyata. Saboda haka ko ku yabe mu ko ku zage mu, wannan ku ta rage mawa. Ko ku ce alhakinta ko kar ku ce, oho dai an dai buga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan saƙo ne ga shugaban Hausawa mazauna Saudiyya. In ne magana haka ina nufin mahukunta Jaliya da kewaye da safaran Najeriya. Wannan bidiyon ina so ne saƙo ne mai harshen damo ya kai gare su sabida zan kafa hujja da shi. Kuma ina son ya kai ga 'yan uwan Muhtasim mai kayan kusha mijin Maryam. Kuma ina so jama'an gari da na midiya su shaida. Muhtasim, kai dabba ne, daƙiƙi ne, jaki ne, gaula ne, sauna ne. Jahilci irin na jahiliyyatul ula na damunka. In ba haka ba, ko da yake ba laifinka ba ne. An riga an gama da kai ne tsaf. Allah shi ne shahidun wa mashhud. Sanda Maryam Oka kuka haɗu da ita, aka je aka haɗa ka da Inyamuran Oka, suka ba ta laƙani ta rubuta sunanka da jinin hailarta, ta wanke shi, ta zuba maka a ruwan ɗan wake. Sanadiyyar faɗan mu kenan na mata nasiha ne mata wa'azi. Kar ta shanye ka, to ni bata shanye ni ba, da har za ka dinga zuwa kana ebo gardawa gida-gida wai nema na. Ina gidan aiki. Idan uwarka da jini ta haife ka, kuma idan ubanka da uwarka ba zina suka yi suka haife ka ba, ka yi unblocking ɗina, zan turo maka location ɗin gidan aikina. Kai ƙaramin mara kunya ne, ka zo Gidan aiki na ka same ni, ka san zaman gida ba sana'an muna ba ne. Idan matarka ta saba mushuwar da sai da jikinta tana zaman a gida, ni 'yar gidan aiki ce, baiwar Larabawa ce. Maryam duk rashin mutuncin da ta yi ta yaɗa sautiyata. Ban neme ta ba, sai kai ne wai za ka ɗebo gardawa wai ka zo gidan Hauwa nema na, sannan bana nan wai ka je hafilar faji wai nema na, wai za ka buge ni. Ai na so ina nan, da na san za ka zo, da na tsaya in ga za ka iya mun wani abu. Wallahi kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka ganni nan a tsakiyar 'yan daba na taso. Gani kake za ka ribaci wani abu cikina, to ina gaya maka wannan saƙo ne ga mahukunta. Za mu ɗauko wa kanmu bala'i da ni da kai, don duk ranar da ka tare ni a hanya ka ce za ka buge ni, wallahi sai na lahanta ka da makami. Wallahi na rantse da billahi azimu ba zai. Shi yasa nake wannan bidiyon da babban murya nake kafa hujja. Don makashinka ko a musulunci ya zo kashe ka, kai ka kashe shi babu laifi. Kana yawo da 'yan daba, ni mace har a garin Saudiyya inda mace take da mutunci da daraja. Ko ina da takarda ko ban da takarda, hurumin garin nan ne ta kare haƙƙin mace. Ai mace a Saudiyya ba a cin mutuncinta. Matakka ta haɗa ka da abokinka Zol tun kuna yara. Allah sanadi shine sanadin aurenku. Amma ka rufe ido ka karta mishi rashin mutunci. Ita ta yaɗa sautiya, kuma ranar da za ta yaɗa sautiyoyinmu sai da na kira ka da daddare na gaya maka, na ce ta ce za ta yaɗa sautiya ta, ni ma zan sa nata. Ina da bidiyon tsiraicinta, Allah ya rufa mata asiri, mahaifiyata ta ce min kar in sa. Zol ma ya hana ni, na goge shi a wayata. Yanda take takama tana da sirri na, ni ma ina da sirrikanta, bas ni ba burina ba ne in ci ma mutum mutunci. Kowa ya sani ba ta TikTok. Sabida ta ga mun yi faɗa da su Salma Indabawa don sun saba baɗalarsu da ashararancin su na neman matansu. Na yi faɗa da habibiyarta, shine har da kirana a waya. Na tona asiri, ita ma sai ta tona min. Na kira ka na ce maka matarka za ta sa, ni ma zan sa nata. Ka ce in na sa nata sai ka kashe ni da hannunka. Na ce to mu zuba ni da kai. Baka tsawatar mata ba. Abokinka Zol tun kuna yara. Mu da kuka gan mu, wallahi da ka san wace ce Maryam, da uwarka ma da ta yi kuka da ka aure ta. Kuma Maryam ita za ta yi maka jagora zuwa wuta. Yadda ni ƙawarta ce sama da shekara 5, ta je ta ebo cikin shege, na ranta mata kuɗi ta je ta zubar da shi. Ne jinyarta wata 3, ni ne cinta, ni ne shanta, ni ce suturarta. Amma ta rufe ido ta yi min rashin mutunci, yadda akuyar gaba ta ci gari ta baya ma sai ta ci. Wallahi kai ma ba ubanta ba ne. Maryam sai ta zubar maka da, sai ka zubar mata da hawaye har na jini. Kuma ina gaya maka, ina nanata maka, da kake zuwa gida gida nema na Muhtasim, duk ranar da muka haɗu da kai ka ce za ka taɓa ni ko za ka sa a buge ni, na rantse da billahil azimu ina nan na siya makami nau'i nau'i ina yawo da su. Ba ku isa ku hana ni yawo a garin Jaradiya ba. Kaf Riyadh ba wanda ya isa ya hana ni yawo, tunda ban taka haƙƙin hukuma ba. Na bi dokar ƙasa. Kana takari ina takari, baka isa ka hana ni yawo ba. Duk ranar da kuka ce za ku mun wani abu, sai na yi ma wani illa a cikinku. Kuma in kana wasa, try me and see ƙaramin. In kana ganin ba zan iya ba, try me and see. Maryam Oka duk inda ta zauna ba inda ba a yi faɗa da ita ba. Shekara ta ɗai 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 biyar a cikin na shida a Jarradiya, tun da nake ban taɓa faɗa da wani ba. Sai dai sa'in sa na harce da haƙori, sai fitowan TikTok. Kuma TikTok ba da uban kowa nake faɗa ba, da wannan jakar ce da ta zagi sana'ar mu, amma kuka tambara ni. Da yake ba ku da haɗin kai, sana'ar mu ta zaga na zo ina kare ta. A'a, maza da yara, yara da manya, da mai dattin baki da mai bakin uwa da tsinanne da ɗan iska, ai mai zol menene, ai me to bakin ku.
Wallahi ba abin da zai mun. Kun ga kullun ci gaba nake, ina ƙiba, alhamdulillah, saboda uwata bata ce min je ki kya gani ba, kuma ubana Allah ya rahamu ya sa min albarka. Bakin ku ba zai mun komai ba. Kuma a'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq. Bari ka ji in gaya maka, iz ja'a fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wallahi na rantse da Allah, fasiki idan ya faɗi magana ba a amsa mai, ba a sadaga mai, sai an yi bincike. Kuma fasiki ba sai mazinaci ba ko wani mashirki shine fasiki. Ni da kai da su duk fasikai ne dan muna ƙarya. Matarka ko ƙasar guman munafuka ce. Ƴan uwanta wanda suke ƴan uwanta da suka zo tun daga Oka, ta yi faɗa da su har titi, su ma neman ta suke. Ta faɗa da su Khadija, ta faɗa da kowa. Ka ce duk sharri aka yi mata a gurin rabon faɗa. Da yake lusari ne kai wawa. Wa yake zaɓen mace a wurin faɗa? Dan ba fa take yi. Ka ce ka ganta kana santa. Ku zo ɗaki na ku yi iskancin da za ku yi. Kai ka sani, ni na sani, ita ta sani, aurenka wallahi ba istibra'i. Amma tun da ka ce matarka ce, ku je a haka, wannan ku da ubangijinku. Amma Maryam ta yi min iskanci, duk wannan rashin mutuncin da Maryam ta min, ta yaɗa voice ɗina. Muhammad me ya mata? Abokinka ne. Idan gaskiya ne, ‘yan uwan Muhammad suka kira ka suka ce waye ya yaɗa voice, shi ya ce musu, ya ce kai matakka ce, aka kira ka, kai ka tafi gidan matakka, na zata mataki za su ɗauka. Da yake ita munafuka ce, ko a cikin shedanu wanda ya raba aure shine babban shedan. Ta ce wa maman Zol wai ni ne na ce a yada sautiya saboda ɗanta ya aure ni. To shi Muhammad ɗin ɗan gwal ne? Sannan ta ƙarya ta ce wai ni ne ma Zol asiri. To ni ba ni da boka, ba ni da malam. Ka san in kana yin abu to gani kake kowa ma yi yake. Ni a gidan sunna na taso, rubutu da laya ma ba na shan shi, ban yadda ma da shi ba ne, ban yadda da shi ba. Ka je ka tambaya ka ji. Wallahi a gidan sunna muka taso. Malami na Allah, ita ta sani, ta taɓa tambaya da ta ce me yasa nake da sa'a a rayuwa da farin jini. Na ce Allah ne ya bani, ban da malami. Amma da yake Maryam ba ta tsoron Allah, ta gaya ma maman Zol, ta fashe da kuka. Su kuma da yake ba su da adalci, ta yanke mun hukunci. To an raba aure, an kashe ta kashen aure, ta yada voice ina, amma duk ni ban ɗau hukunci a hannuna ba. Wai sai kai ne zaka dinga bi gida gida da maza wai kana nema na. To dan kutumar ubanka, idan ka isa ka zo gidan aiki ka same ni, ina gidan aiki, kuma ba zan fasa zuwa ijaza ba, kuma zan yi yawo na tsaf, dan ba ubanka ba ne mai garin nan Mutasim. Idan ka isa ka gamu da ni, wallahi duk ranar da ka ganni, kalle ni da kyau, ba tsoro a idona. Idan zon lusari ne, ni ba lusara ba ce. Yana da ikon da zai sa a kama matarka a hukunta ta saboda zubar da mutuncin da ta mai gani take zina na aikata yanda take aikatawa. To ba na buƙatar mutane su shaida na. Duk wanda bai ce zina na yi ba ma, Allah kai ya bashi abin da yake nema. Shaidan Allah nake nema, sabida inna akramakum indallahi atqakum, kuma ni ba na neman shaidan jama'a. Ta yada, gani take iskancin da take yi ana ba su kuɗi. Ni ma haka nake. Ita ta sani, ka je ka tambaya. Na yi challenging kafriyat kai kafriyat. Idan akwai ɗan iskan da ya sanni da magana banza ko ya sanni a mace da kuɗi ko ba kuɗi, ya fito ya ce gashi. Ƙarya ne. Gidan aiki shine, kuma ba na zagin wanda suke yi, ba ruwana, ba abin da ya dame ni da su, dan ba ni na haife su ba. Ko ni na haife su ban isa ba, dai in bi su da shari'a. Ta yada ta ce sai ta zubar min da mutunci. Mutunci na bai zube ba, saboda akwai waɗanda suka sanni sun san daga gidan da na fito. To idan Zol ya ƙyale ka yana neman suna, ni ba na tsoron bare ta kwana bare te tsami. Kai ɗan iskan Saudiya ne, ƙaramin ɗan iska ne. A cikin 'yan agulla ma baka san komai ba, jahili ne kai, tsintan kayan kusha ka sani.
Wallahi ni na san na, I know my right. Idan ka ce za ka keta min haddi ko ka buge ni, na rantse da Allah sai dai a kai mu emergency sijin ɗin ƙarƙashin ƙasa za a samu da ni da ku. Kuma wallahi Maryam duk inda na ganta ta gudu. Don wallahi Maryam ta shiga uku, ina nan ina buga mata ayoyin Allah. Na rantse da Allah in dai aya Allah na aiki akan mutum, da kai da Maryam sai kun yi tsince tsince. Wallahi na rantse da billahi. Haka wannan saƙo ne na fito na bayyana, ba na tsoro ba na shakka. Ka ganni na jinin soja ce, jikar soja. Wallahi ba ni da tsoro. Wai neman da kake min ba zan gudu ba. Wallahi kuma ba ma kai kaɗai ba, duk ɗan bura uban da ya fasa ta a hanya, Allah ya tsine ma uwar da ta kawo shi duniya. Idan Zol ya ƙyale ka, ni ba zan ƙyale ka ba, sabida matakka in ana neman ibilishiya aka same ta a koma gida, kai ma da izinin Allah sai ta maka abin da bata taɓa yi ma wani ba. Sai ka yi da ka sanin wace ce Maryam Oka, ‘yar gidan Ado Minti. Na rantse da billahi azimu, ku shaida jama'a, kuma 'yan jaliya ku shaida, don so nake bidiyon nan ya je gare ku don ku zama shaida. Duk ranar da Motasim ya cutar da ni a hanya, wallahi la'azimu sai na zuban mai da jini. Duk wanda na samu a cikin su sai na yi amfani da makami. Yanzu ba na yawo sai da makami don kare kai haƙƙi ne. Tunda so kuke yi a jawo wanda ya laifi da wanda bai yi laifi ba. Don kun san a garin nan duk jinsin da ya jawo wa jinsin shi masiba gaba ɗaya ake tattarawa. Ni dama ita nake so a kai mu gida. Da ita ce muka gamu da ita a sijin, wallahi da sai na goga mana bala'i an kai mu gida. Tun a iyafar zan ci kutumar ubanta. Ita ta sani, ta san ko ni wace ce, yanda take yawo ba ta da dangi. Ni na san dangina, na san dangina kuma na san daga inda na fito. Wannan magana ce nake yin ta openly. Ka kiyaye ni, ta sa voice ɗina a duniya, kuma kai baka isa ka sa in cire voice ɗinta na maɗigo a Ka'aba ba, inda Allah ya yi ɗakin Ka'aba, muƙamu Ibrahim yake nan da indararar rahama, su je suna maɗigo. Kai da ka san abin da kake yi, da ka raba ta da wa'innan tsinannin su Haliberi. Idan da gaske matarka ce ta sunna, da baka barta ta dinga alaƙa da su ba. Da aka kama mu ma ai ina ji suna kiran ka, gani suke yi ko kai wani shege ne zaka iya fito da su. To Allah ya yi ƙaddara ce ta sa aka kama ni, takaddata ta ƙare, kuma kowaye takardar shi ta ƙare za a kama shi. To kuma na fito ba da wayo na ba, ba da dabara ta ba, da yake kai dabba ne wai kake ta kiran mutane an kama mai Zol, an kama. To gashi na fito, ranar da za a kama Maryam ɗinka za mu ga uban da zai fito da ita. Kuma in dai aya Allah na aiki, Motasim ka bar gani daidai da kai da wannan matar taka. Wallahi ba gudu ba ja da bayan mu zuba da ni da kai. Na sa kuma ba uban da ya isa ya hana ni in cire sautiyan nan. Wallahi ba zan cire shi ba, ba zan cire ba. Mu zuba ni da shi yasa na fito, saboda ni bana ƙwaina sai da zakara. Kuma na fito na yi openly, kowa ya ji, mahukunta ku shaida, don na san kuna bibiyan mu. Ita matar taka da ta yaɗa voice ɗinmu, gani take Allah zai ƙasƙanta mu. To bari ki ji dabba, dan na san ko karatun sallah baki sani ba. Ni ne ma ba tonan asiri ba na koya miki azkar da na masa da nasu ba, dan ke a garinku ba a koya miki haka ba. To mu a gidan sunna muka taso, ba mu san boka ba, ba mu san malam ba, ke rubutu ma ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu rena masu yi ba, kowa da addinin shi, lakun dina kun wani yadi. Da kika je kika gaya ma maman Zol, kika ce wai na ma ɗanta asiri, kuma ni na ce a yaɗa sautiya. Ai idan da adalci, maƙiyi baya shaidan maƙiyi, amma tunda sun kama yanzu an bar musu ɗansa, asirin ya karye, tunda shine kaɗai ɗan gwal. In lalata nasabata sabida in aure shi kawai, da yake dabba ce ke, jaka ce jahila. Ai in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Ai bari ki jin gaya miki, idan Allah bai ƙasƙanta ɗan adam ba.
Walaƙad karramna bani Adama, haka Allah ya ce. Wai waɗannan voices ɗin da kika yaɗa, kina ganin kaman zan ƙasƙanta, zan tozarta. Ai in Allah bai tozarta ni ba, ba mahalukin da ya isa ya tozarta ni. Maryam, in kin manta, akwai wa'inda ko da namiji za su gani, la mahalla, wallahi wallahi ba za su taɓa daina suna ba. Akwai wanda kuma ko a gindin Ka'aba aka haife ni, a nan na taso, ba za ya so ni ba har abada. To alhamdulillah bi ni'imatuka alaina. Kuma ni bana neman shaidan jama'a, kullum ina faɗi, ko da ina cewa ni ba ta gari ba ce, saboda nobody is perfect kuma nobody above mistake. Kowa yana da zunubin shi. Mu ne dai Hausawa mu take namu mu hango na 'ya'yan wasu. Kuma iyayena sun shaida, dama su ne nake jin kunyarsu a duniya. Su sun san na yi aure, ba baɗala na yi ba. Mutanen gari kuma bai zama dole su shaida ba. Wannan Ubangiji ne kaɗai zai shaida ma mutum. Wai Ubangiji ya maka shaidan arziki shine ma shaida, ba wai na mutane ba. To ku shaida mahukunta, ku bar ganin ku maza ne, kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mutasim, ko tuwon ƙasa na ci na girma, wallahi baka isa ka zo da 'yan daba ka ce za ka buge ni ku tafi firi ba. Wallahi makami iri iri na tanaza don kare kai haƙƙun ne. Duk ranar da tsautsayi ya sa muka yawo, tabbas baka isa ka hana ni yawo ba, kuma baka isa ka hana ni sa hoton Maryam da sautiyyarta ba. Na sa nata, ta sa nawa. Har duniya ta naɗe ba zan cire shi ba. Ka daina wahalar da kanka, wallahi sai nema wani illa a cikin ku. Wannan shine magana ta fa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.